Akwai Tinubu na APC mai gwamnati, akwai Atiku da ke PDP wanda ke adawa na biyu, sannan sai jam'iyyar NNPP mai kayan marmari wanda Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake mata takarar shugaban ƙasa. To idan kun lura da kyau, zaɓe ya riga ya yi kanshi ma kusan kamar in dai ɗan Najeriya da gaske yake yana son canji, to zaɓe an riga an gama. Domin Tinubu dai ya ce zai ɗora ne daga inda Buhari ya tsaya. Kaga wanda duk ya ce zai ɗora kan inda Buhari ya tsaya, to tunda Buhari ya hau har zuwa yanzu yana gab da shekara 8, babu wani abun alheri in ba abin tsaya da ya shuka ma ƙasar nan. Na farko dai, abu guda ukun da ya ce zai aiwatar mulkin shi, ba ɗayan da ya yiwu. Na farko, ya ce zai yaƙi da cin hanci da rashawa. To a gwamnatin shi ba amma taɓa samun gwamnatin da aka yi ɓanna irin gwamnatin shi. Sai kuma tattalin arziki. Tattalin arziki ya rugurgu ne, ya lalace, domin abin ya faɗa kan talakawa, sai ya da talauci da rashin abinci da abubuwa da yawa. Ga rashin tsaro da ya ce zai inganta, ba abin da aka inganta sai ta ƙaru. To kuma shi Tinubu cewa zai ɗora daga inda ya tsaya. To kaga akwai ɓanna a ciki. Atiku kuwa shi tsarin shi ne al'umma ba sa so, domin shi tsarin shi na 'yan jari hujja ne, tsarin shi na manya ne kullum su danna na ƙasa. Idan ka kalli tsarin shi na wannan karin da ya fitar cewa in ya shugaban ƙasa zai aiwatar, babu talaka a cikin tsarin shi gaba ɗaya. Ta ɓangaren ilimi ba talaka, ta ɓangaren lafiya ba talaka, ta ɓangaren noma ba talaka. Komai ya ce zai saida ne, zai saida koma hannun 'yan kasuwa. To yanzu ya ma aka ƙare, balantana a ce ya koma hannun 'yan kasuwa. Shi ko Kwankwaso, in kaga tsarin shi gaba ɗaya talakawa ne, domin ya ce idan ya ci zaɓe, JAMB, NECO, WAEC, waɗanda su ne suke jama ɗan talaka rashin zuwa makaranta, to ya ce kyauta ne. Sannan JAMB kuma sai ya shekara 4 bai expire. Kaga wannan an taimaki talaka tsakani da Allah. Na biyu, ya ce kuma ilimi za a ba ɗan talaka tun daga firamare, sakandare, har zuwa yaro ya digiri ɗin shi kyauta. In dai ɗan talaka ne zai karatun shi har zuwa digiri. Tsakani da Allah, in dai mai kuri'a zai jefa kuri'a a halin da ake ciki a Najeriya a yanzu, kashi 93 na 'yan Najeriya talakawa ne, kuma suna kallon.